Sanarwa da wasu mutane a nan jihar Kano. Babu shakka shi idan mutum ya yi alheri yana da daɗi ka yaba masa. Idan ba yi ba daidai ba sai ka yaba masa. Na ji wasu suna surutu akan wasu wai akuyoyi da mai girma gwamna ya raba, wasu jajayen akuyoyi. Babu shakka alheri ne ga talakawa wannan raba akuyoyi. Duk wanda yake hassada da wannan abun ba shi da dangi a ƙauye, bai san kansa ba. Mu yanzu da yake 'yan karkara ne, akuya duk wata 6 take haihuwa. Duk wata 6 take haihuwa.
Kowace iri.
Kowace iri an baka taure, an baka ɗan akuya. Kafin shekara sun zama guda huɗu, wataƙila ma ta haifi 'yan biyu. Wannan shi ake kira gudunmawa ga al'umma. Babu shakka duk wanda yake hassada ga wannan abun to ba shi da 'yan uwa a ƙauye, kuma wawan ɗan siyasa ne. Duk wanda yake adawa da gwamnatin nan akan ta sai waɗannan, yake adawa da mutane suke adawa da ita, to ba su da kishin al'ummarsu. Ni na gamsu, sai dai kawai wa inda 'yan propaganda ake cewa a 300,000 ko a 250,000. Mai girma gwamna ya fito ya yi magana ya ce kusan 55,000. Babu shakka yanzu akuya tana tsada. Yanzu ɗan akuya sai ka samu na 150,000. Wallahi talla, amma fiɗiyayye wannan bai da amfani. Amma kamar bunsuru wanda yake da amfani, wanda daga ƙarshe in an haɗa shi da akuya za a samu ‘ya'ya, wannan baya huce 30,000, 35,000. Kuma wannan su da suke raina wannan, duk wannan ya raina wannan abin da gwamnan jihar Kano yi, to ba mutum ba ne, kuma mutum ne ɗan hassada, mutum ne wanda bai so talakawa su ci gaba. Wannan shine ake cewa adalci ne, gudunmawa ne, amma ba ka haɗa shi da aiki. Wannan ba aiki ba ne.
To amma abin da ya kamata kenan a wannan ƙaddamin da ake ciki, abinci yana gagaran mutane, sai wai kuma gwamna maimakon a kawo wani hanya da za a
Bari in gaya ma gaskiya, gwamnan jihar Kano ko giran nawa yake ɗauka bai isa ya ci da mutanen Kano ba, ya raba su da yunwa. Ina so ka san wannan, kar mu yaudari kanmu. Ni ba na adawa ta banza. Saboda idan ka ce zai ciyar da mutanen Kano, giran ɗin ma da ake bashi a wata wallahi ba zai kai ba abincin da za a ci, wasu sai sun kwana da yunwa.
Ai hanyoyi ake tunanin za a buɗa wanda za a
Ai babu buɗawa hanyoyi mata na aure a raba su da talauci. Yanzu mace ƙauye tana zuwa ta je ta ba bunsurun nan da akuyar nan ruwan tsari, wallahi farin ciki zai kama ta, kuma a ce ciki gare ta, wallahi yayi abin kirki. Na kuma yaba masa. Ka san wancan karan ma da na je na ga almajiran nan, na yaba masa, saboda ni bana adawar banza, ba a koya min adawa ta hassada ba. Sannan a shekarun nan nawa in zo in ringa ƙarya da yaudara, ai girma ya lalace, ban samu nasarar rayuwa ba. Idan ya daidai zan gaya masa ya daidai. Abin da zan ba shi shawara kawai.